Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke yin bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin babun gudun duniya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara lokaci halinsa. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga hadisin Abdullahi bin Shikhir. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وعن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Shikhir, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ ألهاكم التكاثر.
Na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alhakumut Takathur.
قال: يقول ابن آدم: مالي مالي.
Sai yake cewa ɗan adam yana cewa dukiyata, dukiyata.
وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت.
To ya kai ɗan adam, shin a cikin dukiyarka ka mallaki wani abu ne in banda abin da ka ci ya ƙare, ko ka sanya tufa ya rididdige, ko kuma ka yi sadaka ka zartar da shi?
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mughaffal, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله،
Wani mutum ya ce da Annabi, ya manzan Allah,
والله إني لأحبك.
Sai ya ce, ya manzan Allah, wallahi ina son ka.
فقال: انظر ماذا تقول.
Sai ya ce, kalli abin fa da kake faɗa.
قال: والله إني لأحبك، ثلاث مرات.
Sai ya ce, wallahi ni ina son ka, har sau uku ya faɗa haka.
فقال: إن كنت تحبني فأعد للفقر تجفافا.
Yake cewa in dai har kana so na, to lallai ka tanaji makari daga talauci.
فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهاه.
Yake cewa saboda talauci ya fi sauri zuwa ga wanda yake so na fiye da diddigar da ruwa ya koro zuwa inda take tikewa.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Ka'ab ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuraye guda biyu mayunwata da aka aika a cikin garken tumaki ba su fi ɓanna ba fiye da mutumin da yake da kwaɗayi da son girma ga addininsa, mana yake neman girma da kuma dukiya ta hanyar addininsa.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على حصير.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi bacci akan wata tabarma.
فقام وقد أثر في جنبه.
Sai ya tashi a lokacin kuma tabarmar ta yi mai alama a gefensa.
فقلنا: يا رسول الله، لو اتخذنا لك وطاء.
Sai muka ce, ya manzan Allah, idan da za mu samo maka shimfiɗa ai da zai fi.
فقال: ما لي وللدنيا.
Sai ya ce, me ya haɗa ni da duniya?
ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها.
Aini alaƙata da duniya to kamar mahayi ne Wanda yake cikin tafiya sai ya ɗan tsaya, ya sha inuwar wata bishiya, sannan ya tashi ya tafi ya batta.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء ب500 عام.
Talakawa za su shiga aljanna kafin mawadata da shekaru 500.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
وعن ابن عباس وعمران بن حصين رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas da Imran bin Hussein daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء.
Na leƙa aljanna sai na ga mafiya yawan waɗanda suke cikin ta fakirai ne.
واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء.
Na leƙa wuta sai na ga mafiya yawan waɗanda suke cikin ta mata ne.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Usamatu ɗan Zaid, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
قمت على باب الجنة فكان عامة من دخلها المساكين.
Na tsaya a ƙofa aljanna sai na ga dukkan waɗanda suka shige ta miskinai ne marasa kuɗi.
وأصحاب الجد محبوسون.
Su kuma masu kuɗi an tsare su ana ta musu tambayoyi.
غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار.
Amma 'yan wuta an yi umarni a shigar da su cikin wuta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
أصدق كلمة قالها شاعر كلمة لبيد.
Kalma wacce ta fi gaskiya a cikin kalmomin da mawaƙa suka faɗa ita ce kalmar da Labid ya faɗa.
ألا كل شيء ما خلا الله باطل.
Ku saurara, duk wani abu wanda ba Allah ba aikin banza ne.
باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات.
Babin da yake bayani akan falalar zama da yunwa da falalar zama cikin talauci da kuma taƙaitawa akan ɗan abu kaɗan daga cikin abinci da abin sha da abin tufa da barin dukkan sha'awa wacce bata zama dole ba.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Sai masu maye gurbi suka maye a bayansu, sun wulaƙanta sallah kuma sun bi sha'awa, da sannu za su haɗu da gayyi. Gayyi wani kwari ne a cikin wuta, kamar yadda wasu malaman suka faɗa.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Sai fa wanda ya tuba kuma ya imani ya aikata aiki na gari, waɗannan za su shiga aljanna kuma ba za a zalunce su da komai ba.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
فخرج على قومه في زينته.
Sai ya fito ga mutanensa yana cikin ƙawa.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Waɗanda suke son rayuwar duniya sai suka dinga cewa ina ma da za mu samu a ba mu irin abin da aka ba wa Ƙarun, tabbas shi yana da wani rabo mai girma.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Waɗanda aka ba wa ilimi sai suka dinga cewa kai canku, ai ladan Allah shi ne ya fi alkhairi ga wanda ya imani kuma ya aikata aiki na gari.
وقال تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kuma Allah yana cewa sannan kuma tabbas za a tambaye ku game da ni'imomi.
وقال تعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Duk wanda yake son mai gaggawa, wato rayuwar duniya, ya fifita ta akan lahira, za mu iya ba shi wata ni'ima mai daɗi ta duniya mu gaggauto masa da rabansa.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Sannan kuma za mu sanya masa jahannama ya shige ta yana abin zargi kuma abin nisantawa.
والآيات في الباب كثيرة معلومة.
Ayoyin da suka zo a wannan babin suna da yawa kuma an san su.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض.
Iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ƙoshi daga wainar sha'ir kwanaki 2 a jere ba har Allah Maɗaukakin sarki ya anshi rayuwar shi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم منذ قدم المدينة من طعام البر 3 ليال تباعا حتى قبض.
A wata ruwayar kuma iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ƙoshi ba tun da ya zo Madina daga abincin da aka yi da alkama tsawon kwanaki 3 a jere har Allah ya anshi rayuwar shi.
وعن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقول:
An karɓo daga Urwatu ɗan Zubair daga Innarsa Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta kasance tana cewa:
والله يا ابن أختي،
Ta ce masa, ya kai ɗan ‘yar uwata,
إن كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال ثم الهلال 3 أهلة في شهرين، وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار قط.
Ta ce, ya kai ɗan ‘yar uwata, wallahi mukan jera wata 3 ba a kunna wuta ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mana wutar da za a ɗora abinci.
قلت: يا خالة،
Na ce, ya ke innata,
فما كان يعيشكم؟
me kuke rayuwa a kan shi?
قالت: الأسودان، التمر والماء.
Ta ce muna rayuwa ne kawai akan dabino da kuma ruwa, ma'ana yawanci su muka fi ci mu rayu.
إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار،
Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu maƙota daga cikin mutanen Madina.
وكانت لهم منايح، فكانوا يرسلون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانها فيسقينا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu maƙota mutanen Madina, su kuma suna da dabbobi, saboda haka sukan tatso nonon dabbobin su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shayar da mu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه مر بقوم بين أيديهم شاة مصلية،
An karɓo daga Sa'id al-Maqburi daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya taɓa wuce wasu mutane a gabansu akwai akuyar da aka gasa.
فدعوه فأبى أن يأكل.
Sai suka kira shi amma sai ya ƙi ya ci.
وقال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai ƙoshi daga wainar sha'ir ba. Ni ta yaya zan zo in ci gasasshiyar akuya?
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
لم يأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان حتى مات،
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi bai taɓa cin abinci a kan teburi ba har ya mutu.
وما أكل خبزا مرققا حتى مات.
Kuma bai taɓa cin waina mai taushi ba har ya mutu.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وفي رواية له: ولا رأى شاة سميطا بعينه قط.
A wata ruwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin Akuya wacce take gasasshiya ba har ya mutu.
وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Nu'man ɗan Bashir, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه.
Ya ce na ga annabinku baya samun raɓaɓɓen dabinon da zai ma iya cika cikinsa da shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم النقي من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله تعالى.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin waina wacce take an rairaya garinta yadda ya kamata ba tun daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi har Allah ya anshe shi.
فقيل له: هل كان لكم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مناخل؟
Sai aka ce da shi, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna da rariya ne wanda kuke tace abu da shi?
قال: ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم منخلا من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله تعالى.
Sai yake cewa ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi bai taɓa ganin rariya wacce take rairaye tsaki ko kuma dauɗar da take cikin abin da za a yi waina da shi ba tunda Allah ya aiko shi har Allah ya shi rayuwar shi.
فقيل له: كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول؟
Sai aka ce masa, to ta ya kuke cin sha'ir wanda ba a rairaye shi ba?
قال: كنا نطحنه وننفخه فيطير ما طار وما بقي ثريناه.
Sai ya ce mun kasance muna niƙa shi ne sai mu hure shi, abin da ya tashi shi kenan, abin da kuma bai tafi ba sai mu jiƙa wannan garin mu yi wainar da za mu yi ko kuma abin da muke buƙata a haka.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم أو ليلة.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya taɓa fita a wani yini ko kuma a wani dare.
فإذا هو بأبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
Sai ga Abubakar da Umar ya yi kicibus da su.
فقال: ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟
Sai ya ce musu, menene ya fito da ku daga gidajenku a wannan lokacin?
قال: الجوع يا رسول الله.
Suka ce wallahi yunwa ce ta fito da mu.
قال: وأنا والذي نفسي بيده لأخرجني الذي أخرجكما.
Wallahi ni ma ina rantsuwa da wanda raina yake a hannunsa, abin da ya fito da ku shine ya fito da ni.
قوما.
Ku tashi.
فقاما معه فأتى رجلا من الأنصار.
Sai suka tashi tare da shi suka je wajen wani mutum daga cikin mutanen Madina.
فإذا هو ليس في بيته.
Sai dai ba su same shi a gida ba.
فلما رأته المرأة قالت: مرحبا وأهلا.
Lokacin da matarsa ta gansu sai take cewa marhaban marhaban.
فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أين فلان؟
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, ina wane?
قالت: ذهب يستعذب لنا الماء.
Sai ta ce ya zo ya nemo mana ruwan da za mu sha.
إذ جاء الأنصاري فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه.
Suna cikin haka kawai sai wannan mutumin ɗan Madina sai ya zo sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam da abokansa.
ثم قال: الحمد لله.
Ya ce godiya ta tabbata ga Allah.
ما أحد اليوم أكرم أضيافا مني.
Kai, ai yau ba wanda ya fi ni baƙi masu girma.
فانطلق فجاءهم بعذق فيه بسر وتمر ورطب.
Sai ya je ya zo musu da wani ah, ya je sai ya je ya zo musu da wani icen dabino wanda a jikin wannan icen dabinon, a jikin wannan reshen dabinon akwai dabino wanda yake bai riga ya gama nuna ba.
Akwai kuma busasshen dabino, akwai kuma ɗanyen dabino. Mana ya je ya zo musu da reshen dabino, wanda a jikin reshen dabino akwai nau'ukan dabino guda uku. Wannan ya kusa nuna, da kuma wanda ya riga ya fara bushewa, da kuma wanda yake ɗanye ne amma za a iya ci.
فقال: كلوا.
Ya ce ku ci.
وأخذ المدية فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك والحلوب.
Sai ya ɗauki wuƙa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, amma fa kakka yanka wacce take da yawan nono.
فذبح لهم فأكلوا من الشاة ومن ذلك العذق وشربوا.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mutumin ya yanka musu wannan akuyar. Bayan ya yanka musu sai suka ci daga akuyar, kuma suka ci wannan dabinon da ya kawo musu suka sha.
فلما أن شبعوا ورووا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما:
Lokacin da suka ci suka sha suka ƙoshi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya yarda da su.
والذي نفسي بيده لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة.
Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, za a tambaye ku akan wannan ni'imar ranar alkiyama.
أخرجكم من بيوتكم الجوع ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم.
Gashi dai kun fito cikin tsananin yunwa daga gidajenku, gashi kuma ba za ku koma ba sai bayan wannan ni'imar ta same ku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن خالد بن عمر العدوي قال:
An karɓo daga Khalid ɗan Umar al'Adawi yana cewa,
خطبنا عتبة بن غزوان.
Utbatu ɗan Ghazwan ya yi mana huɗuba.
وكان أميرا على البصرة.
Ya kasance sarki ne na Basra a lokacin.
فحمد الله وأثنى عليه ثم قال:
Ya gode wa Allah kuma ya yabe shi, sannan ya ce, bayan haka,
أما بعد، فإن الدنيا قد آذنت بصرم وولت حذاء.
Yake cewa to duniya dai gashi nan ta kusa ƙarewa, kuma ta riga ta juya baya. Ɗan abin da ya rage a cikin duniya ba shi da yawa, saura kaɗan ta wuce da sauri ya zama ba wani abu da ya rage a cikinta.
ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء يتصابها صاحبها.
Yake cewa ɗan abin da ya rage a cikin duniya ɗan kaɗan ne, bai wuce kamar kwatankwacin abin da ake zubawa a gora ta ruwa wanda ma'abocin wannan gorar ta ruwa yake tarawa ba.
وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها.
Tabbas ku za ku batta ku je wani gida wanda ba a gushewa daga wannan gidan.
فانتقلوا بخير ما بحضرتكم.
Ku yi ƙoƙari ku tafi da mafi alkhairin abin da za ku iya tafiya da shi.
فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلقى من شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قعرا.
Saboda tabbas an ba mu labari cewa akan jefa dutse a cikin jahannama ya dinga tafiya har tsawon shekara 70 amma ba zai kai ta ba.
والله لتملأن، أفعجبتم؟
Tabbas, tabbas za a cika ta. Kuna mamakin hakan?
ولقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 عاما.
Kuma an ba mu labari tsakanin kusurwa biyu daga cikin kusurwoyin aljanna tafiyar shekara 40 ne.
وليأتين عليها يوم وهو كظيظ من الزحام.
Kuma akwai wani yini wanda zai zo wa ita aljanna wanda za ka ganta ta cika.
ولقد رأيتني سابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى قرحت أشداقنا.
Ina tuna lokacin da muke mu bakwai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da wani abinci sai ganyen bishiya har sai da gefen bakinmu ya yi ƙuraje.
فالتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك فاتزرت بنصفها.
Muna cikin haka ne sai na tsinci wani bargo, sai na raba shi gida biyu, na bawa Sa'ad ɗan Malik rabi, ni kuma na sanya rabi.
فما أصبح اليوم منا أحد إلا أصبح أميرا على مصر من الأمصار.
Yau gashi babu wani daga cikinmu face sai kaga gwamna ne na wani birni daga cikin birane.
وإني أعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا.
Wallahi ni kam ina neman tsari a wajen Allah in zama babba, ma'ana in zama ina jin kaina ni babba ne, alhalin kuma ni ba kowa ba ne a wajen Allah.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
أخرجت لنا عائشة رضي الله عنها كساء وإزارا غليظا.
Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta fito mana da wani bargo da kuma wani kwarjalle ko kuma wani mayafi wanda yake mai kauri.
قالت: قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين.
Ta ce an karɓi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne a cikin wannan bargon da kuma wannan mayafin.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن سعد بن أبي وقاص وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Sa'ad ɗan Abi Waqas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
إني لأول العرب رمى بسهم في سبيل الله.
Ni ne farkon wanda ya yi harbi saboda Allah.
ولقد كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الحبلة وهذا السمر.
Mun kasance muna yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da wani abinci sai 'ya'yan bishiya kawai, ma'ana sai ganyen bishiya. Ba mu da wani abinci kawai sai ganyen bishiya. Waɗanda bishiyoyin ma ba irin bishiyoyin gida ba, bishiyoyin daji irin wanda dabbobi suke ci.
حتى إن كان أحدنا ليضع كما تضع الشاة ما له خلط.
Har sai da ya zama ɗayanmu idan zai yi ba haya yana yin irin ba hayan da akuya take yi, ba za ka ga wani yana haɗuwa da wani ba, ma'ana ba hayan baya cuccurewa, saboda abin da muke ci muna cin irin abincin dabbobi ne.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا.
Ya Allah, ka sanya arzikin gidan Annabi Muhammad ya zama gwargwadon buƙata, mana gwargwadon kawai abin da za a iya ci a rayu, ba sai ya zama cewa rayuwar ta yalwata da yawa ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Masu sauraronmu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, insha Allahu ta'ala za mu tashi a darasi na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.